Salamu alaikum guys, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, in Allah ya yarda a wannan bidiyon na kawo muku wani babban important abu wanda za ka yi editing da ita sosai. Filmora dai da dai ni dai a kwamfuta na santa gaskiya, ina aiki da ta kwamfuta, kuma gaskiya Filmora tana da bala'in daɗin aiki, ga sauƙin aiki, kuma ga abubuwanta masu kyau ne. Filmora dai gaskiya tana da amfani sosai game da editing. Yawanci in dai kana son kayi editing, gaskiya ba sai dai kayi aiki da Filmora saboda tana da sauƙin koya kuma da sauƙin abubuwa sosai. Ok, yanzu kuma cikin ikon Allah ga shi nan mun nemo muku Filmora ta waya. Yanzu zaka shiga kayi Filmora a cikin waya kamar yadda zaka shiga kayi aiki da ta kwamfuta. To amma dai gaskiyar magana ba komai ba ne ba da ke cikin Filmora nan ta waya a cikin kamar kwamfuta. Amma dai copy ɗinta ce komai da kuka sani in dai akwai shi a cikin Filmora, akwai copy ɗin shi a cikin nan. Sai dai ma wasu abubuwan da ma ta wayar take da shi kuma ta kwamfuta bata da shi. Ok, bari mu shiga cikin Filmora ku gani. Kamar yadda kuke gani yanzu wani ɗan ƙaramin editing nake a cikin Filmora. Idan kuka gani, ga shi nan za ka yi aiki da ita normal normal, baka da wani problem. Kuma abu na farko da za ka yi a Filmora shine za ta baka damar da za ka yi adding ɗin song, waƙoƙi wanda ba su da watermark. Idan kana son waƙa mara watermark, to ka zo ka yi aiki da wannan. Bari ku ga wajen, bari mu dawo farko. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu, kun ga haka normal Filmora haka. Yanzu ga wani ɗan editing na yi a cikin ta. Ok, kamar yadda kuke gani wannan ɗan editing ne a cikin ta, a cikin Filmora yanzu bacin na ɗan shiga cikin ta. Game da yadda za ka yi editing da waye da waye, duk za ka iya yi a cikin Filmora. Abu na ɗaya da za ka fara yi shine bacin ka buɗe Filmorar ka, bari na goge wa'innan abubuwan. Ga dai alamar delete nan, za ka goge duk wani abu da ka yi adding. Bari na goge shi. Bari na goge waƙan nan, hotunan nan, duk bari na goge su, sai na dawo daga farko ku gani. Ok, bari muyi back. Bari mu dawo new project. Matsalar sun yo pro ɗinta ne wallahi, dole sai da watermark, remove watermark, dole sai ka yi aiki da pro. Dole sai ka yi aiki da pro sannan za ka yi aiki da ita. Bari kawai na exporting ɗinta. Ga shi nan, kawai bari na exporting mu ga. Ok, kun ga ta ma fi saurin exporting kai, amma ta waya ok, ko dan bidiyon ne ƙarami. Ok, bari mu gani yanayin yadda ta buɗe mana. Ta ce mu buɗe a YouTube, bari mu gwada shiga YouTube ɗin. Ok, ta sa mana watermark gaskiya, amma ba wani problem gaskiya, ba wani matsala ba ne ba, za mu iya cire shi. Bari mu dawo home. Ok, kamar yadda kuke gani ga dai yanayin yadda Filmora take, za ka yi editing mai kyau a cikinta, za ka yi aiki da filter ta da komai da komai, ka yi downloading ɗinsu, ka yi editing a cikin shi. Kun ga kamar wannan za ka iya using da shi, bari mu ce using. Ok, za mu yi using da wancan. Za ka haɗa duk abubuwan da kake so sai ka yi aiki da shi. Bari mu ce next. Bari mu ɗan gwada ɗan haɗa ɗan short video ku gani game da ita. Ga filtoci nan wannan a wajen, bari mu gwada aiki da wannan. Ok, ga su nan dai duk dai da yawa, tana da faɗi ne sosai, ba komai za mu kawo muku shi a bidiyo ɗaya ba. Ga su nan filter ne komai da komai da kuke gani. Sai da pro ɗinta, amma dai ba matsala, za mu yi ƙoƙari mu nemo pro ɗin in dai tana nan, in Allah ya yarda za mu nemo pro ɗinta wadda ba ta da watermark.
Ok, kamar yadda kuke gani yanzu kayi adding ɗin hotunan ka haka da waye da waye. Abu na farko da zaka fara yi shine yanayin hoto, kowane hoto yana farawa yana da ƙarshe, yana da ɗan farkon shi, yana da ƙarshen shi. Kamar yadda kuke gani nan zaka ga alamar minus ɗin nan. To hoton kawai zaka ga zai zo ya wuce haka ne. Alal misali, zaka ɗan iya taɓa alamar wajen, sai ka taɓa wane irin motsi kake so hoton yayi ya wuce. Kaga kamar yanzu sai ka in na taɓa wannan alal misali, kun ga hoton yayi blinking ya dawo. In na taɓa wannan kuma, kun ga kalar dai ya tafi irin ya dawo ɗin nan. Ok, ga su nan da yawa, sai ka zaɓi duk wanda ya maka, zaka yi downloading ɗin shi sai kayi aiki da shi. Sannan ga wani World Cup, bari mu taɓa shi mu gani. Ok, zaka ga alamar ball ne ta motsa. Ok, ga 3D, bari mu gani shi kuma wannan menene. Ok, wannan na pro ne, ba zai ma yi ba. Ga zoom, ga waye. Pro ɗinta dai zata fi kyau, amma dai normal ne wannan ɗin ma za a iya aiki da ita. Ok, to gashi nan dai wannan shine game da irin wannan abun. Zaka bi kan kowane ƙarshen hoton ka haka kamar yadda kuke gani. Idan kana so ya nuno maka, in kuma baka so zaka iya barin shi haka kawai. In kuma kana so zaka ɗan iya zaɓan mai ɗan kyau haka, sai ka nemi wane kalar effect kake so ya sa maka, wane duk abu kake so ya dinga maka showing a wajen. Ok, bari mu koma can farko, bari muyi aiki da wannan. To yawwa, bacin kayi wannan, to shine sai abu na gaba shine sticker. Ok, tana da stikoki da yawa da yawa, zaka iya aiki da su. Kun gan su? Ga stikokin ta, ga na ok, ga na menene. Kun ga kayi downloading ɗinsu, zaka iya ƙara mishi girma, zaka iya rage mata, ga na high. Ok, ga ta nan ita ma ta fito. Bari na ajiye ta wannan. Bari na yi adding ɗin ok ita ma a wajen. Ok, kamar yadda kuke gani, kun gan su, ga su nan stickers da yawa. Ga su nan dai. Ga wannan radiation na irin su walƙiya da waye da waye. Ok, kun gani? Amma fa wannan na pro ne, oh, ba zai yiwu ba kayi aiki da shi a oh data ɗin nawa ma ya ƙare. Tana ɗan shan data fa. Ba zai yiwu kayi aiki da shi a wannan ba, dole sai a me ake ce mishi, a pro. Ok, normal ne, zaka yi downloading ɗin duk wani abu da kuka gani a nan, sai kun sa data kun yi downloading ɗin shi, in ba haka ba ba za su buɗe ba. Kun gani, ga abubuwa da yawa dai. Kai Allah. Ga abubuwa da yawa da za ku yi aiki da shi a cikin ta da yawa da yawa. Ok, bari mu dawo farko. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan, sai abu na gaba shine gashi nan za ka yi aiki da stickers in zaka sa ok a bidiyon ka ko kuma wani abu, zaka yi aiki da wannan stikokin duk kayi aiki da su. In kayi dai kayi downloading ɗinsu, kun gan su, ga su nan. Wannan dama duk already suna nan a buɗe. In kayi downloading ɗinsu, to shikenan. Sai na gaba shine, ok, gashi nan, sai filter. Ok, wannan filter ita ma zaka yi downloading ɗinta, zata baka damar da in kayi downloading ɗin kawai sau ɗaya shikenan, ga filtocin nan duk da ka ɗauko zaka yi aiki da su. Ok, to sai na gaba shine, ok, wannan style ne shima wanda zaka yi aiki da shi. Ga cropping, alal misali bidiyon kana so ka yanke shi, ka rage shi, ko ka maida shi haka ƙarami, mai faɗi haka, na a tsaye haka, da waye da waye da sauransu. Zaka iya barin shi a haka, zaka iya barin shi a haka, zaka iya barin shi a haka. Duk yadda kake so kaga bidiyon ka yayi, zaka iya saita shi a wajen. Ok, gashi nan tana ɗan sa waɗansu abubuwa. Ok, shi yanayin yadda wannan abun yake kenan. Ƙara bidiyo, ka ƙara bidiyo.
Ga shi nan dai abubuwa da yawa, don nima gaskiya ba iya ta nayi sosai ba ta wayan nan, na ɗan fi iya ta kwamfuta, ita ma ta kwamfutar ba wani ƙwarewa nayi sosai ba. Ga shi nan, nan almakashi inda zaka yanke abu ne, sai ka saita wajen da zaka yanke shi, sai ka yanke, kana yankewa sai ka danna delete, sai ya goge maka. Ok, ga TXT nan, zaka zaɓi style ɗin da kake so. Bari mu ɗan gwada sa style, ina zuwa, bari in ce Arewa Network. Ok, bari ku gani. Ka zaɓi style ɗin da kake so, kowanne ka rage musu tsayi. Bari mu bar arewan nan. Ok, kamar yadda kuke gani, ga style nan da yawa, zaka iya sa kala, kai waye kai waye. Duk dai gashi nan, wannan a ɗan gurguje ne muke ɗan kawo bidiyo a kanta, sannan za mu zaɓi waje ɗaya in Allah ya yarda sai mu dinga aiki da ita da su kawai, a ce a nan ɓangaren za mu dinga aiki da su. Ok, ga part, ga template, ga waye ga waye, nan duk ɓangaren me ake ce musu ne, ɓangaren wannan ne, ɓangaren rubutu ne da komai da komai. Ga waƙa, zaka iya cirewa, zaka iya adding ɗin waƙa, zaka iya wannan. Ita waƙar ta bata da copyright. Kun karanta wannan rules ɗin nasu, sun faɗa, sun ce in dai kayi aiki da song na cikin Filmora, no copyright. Sai dai idan har uploading kayi a wani wajen, exporting kayi, ɗauko a wani wajen ka zo ka ɗora a ciki, to ka make sure, ka tabbatar song ɗin da ka ɗauko bashi da copyright. Idan yana da copyright, to ba za su iya cire maka shi ba, zai tafi da copyright ɗin shi. Amma in dai normal kayi aiki da shi, to na cikin ta, to ba ruwanka da matsalar copyright, kowane irin waƙa ne kuma wadda ka gani a ciki. Ok, wannan shine dai, ina tunanin a nan bidiyon ba ma son yayi tsayi, a nan za mu tsaya da wannan bidiyon na yadda za a yi kai aiki da Filmora. Yadda za a yi wannan ɗan farko ne, ga shi nan na ɗan haɗa ɗan wannan abun a cikinta, duk da ma dai na san ba wani abu na arziki na haɗa ba. Amma dai wannan shine bidiyo na farko. In Allah ya yarda mun samu time za mu yi muku bidiyo na gaba, yadda za a yi kai editing da yadda za a yi ka sa ɗauko waƙa, yadda za a yi kai editing ɗin bidiyo da sauransu. Ok, mun gode.